Sosai akan maganganu na waɗanda suka kira ni cikin malamaina da shugabanni da iyaye da kuma abokaina masu daraja. Ni ɗin nan da kuke gani har yanzu ɗalibi ne na waɗansu, ɗa ne na waɗansu, ƙane ne na waɗansu. Kuma wallahi waɗanda na ɗauke su a matsayin yayye ɗin nan har yanzu ina ba su girmansu. Waɗanda na ɗauke su malamai har yanzu malamai na ne, kuma wallahi ana sa ni ana hana ni. Don haka nake cewa cikin dukkan waɗanda suka yi mun nasiha akan cewa na ce ba daidai ba ne, shi wannan daidai ne. Amma cewar da na yi na sauka daga kan limanci, wannan ba daidai ba ne. Suka ce idan gyara kake so ba sai ka yi haka kafin a gyara ba. Suka ce faɗar wannan kalmar kuskure ne, saboda faɗin haka da ka yi kada ya zo ya buɗe wata ƙofa ta ɓarna da tafi muni sama da ɓarnar da kake tsoro a can. To kuma lallai na yi nazari, dama Allah ya ce wa khudhu hidrakum, ku yi hankali, saboda akwai ɗan waɗanda suke so law takfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Don haka ba za mu ba wa shaidan ƙofa ba. Idan a cikin wannan kalmomi da na faɗa na cewa na yi resigning, wanda da ni da abokin aiki na kuma ɗan uwana Sheikh Umar Shehu Aliyu, dukanmu muka ɗauki mataki iri ɗaya. Malamanmu suka ce wannan matakin ba daidai ba ne. Sannan majalisar shura ta jami'ar ATBU, wadda ƙarƙashinta ita ce take da alhakin kula da masallatai da limamai, suka yi zama da mu, suka kuma roƙi cewa don Allah, don Allah mu janye wannan magana. Ai mun san Allah. Sannan malamai suka riƙa kira na ɗaya bayan ɗaya. Malaman da suka kira ni na ƙarshe jiya kusan ƙarfe 12n dare da na yau kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A wani takaitaccen jawabi ne ga Prof Mansur Isa Yelwa mai taken taka ba ta Allah ba. Ka so ka tada fitina, ka so a tayi ai zanga-zanga, amma Allah ya kiyaye. Da farko dai Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhaya'u minal iman. Kunya yana daga cikin imani. Ma'ana duk mutumin da ba shi da kunya to ba shi da imani. Sallam yana cewa inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Daga cikin zantuttukan da mutane suka riska na annabawa da suka gabace mu shine iza lam tastahi fasna shi'ta. In baka da kunya ka aikata kowai. Sai yanzu ne ka gane malam kana da malamai. Alana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Sai yanzu ne ka gane akwai malaman shu'ura. Sai yanzu ne ka gane kana da malamai guda biyu wanda dama su suka sa ka kakar ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa shugaban halittar Muhammadu Rasulullahi wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Ai inda ta kana da wayan nan to bai kamata ka ɗauki mataki ba, har waɗanda suka sa ka suna nan raye, to ya kamata ka je su yi kashe-kashe, ka tada fitina a makaranta. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Saboda amma baka da kunya.
Siyasa yanzu ka fito kake cewa ka janye, ka janye, kana tsammani sakin matarka ce? Makaranta ka rubuta ka yi resign, ka ce ka bari, ka ɗauka kawai kamar ka saki matarka ne ka ce ka dawo da ita. In kai mahaukaci ne, mahukuntan makarantar mahaukata ne su. Ai in mafaɗin zance ya zama wawa, to masu sauraro ba wawaye ba ne. Malam, makarantar da ka tozarta ita, makarantar da ka nemi ka tada rigima, don abin da ya sa ka yi wannan, ɗan ɗalibai su harzuka, su fito su yi bala'i, su yi zanga-zanga, su yi fitina, su yi kone-kone, a je a kona masallatai, a je a yi rigima, a je gidajen malaman makaranta a faffasa su, a je a motocinsu a faffasa su, a kama su, a yi musu duka. Shi ya sa ka fito kai ka yi wannan maganar cewa ka yi resign. Taka ba ta Allah ba. Su kuma wayannan malamai, hukumomi sun yi shi ne da kyakkyawan niyya, sai Allah ya dafa musu. Kamar yadda kare ne a.